Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahirrahmanirrahim. Mugun kulli kashi na 14. Ta watsu mata mugun kallo kafin ta ja mata tsaki. To sai me? Me hakan yake nufi? Kar ki bani kunya mana. Ya ga ki a fuska kamar kwamfuta za ki zama wata bagidajiya. Da Allah dakata Lubna. Wai ko baki fahimci abin da nake faɗa ba? Na fa ce miki yau kusan wata 11 rabon da in saka Bahara a idona. Tun da na watsa al'amarin auren shi ya sa ƙafa ya bar gidan nan bai kuma yi wayowa ba. Shin wannan abin bai ci ya zama abin jimami ba? To na ji. Ya zama abin jimami. Me yasa baki yi ta kurma ihu don mutane su san abin jimami ya same ki ba? Ina ce zaune kike ke babu abin da ya dame ki. Ke kuma ma tsaya. Shin bakin ce ya damƙa miki takardar saki ba? Ko kin manta ya tsinke igiyar aurenki? Ko kuma mafarki kika yi ya sake ki? Hauwa ta bulbuna da ido, alamar ma ta manta da wata takarda da ya bata. Au, na zama TV ne da kike bi na da kallo? Magana zaki ba wai zuba min ido ba. Hauwa ta sauke ajiyar zuciya. Wallahi na manta. Wallahi na manta da wani batun saki, saboda na sanar da shi babu inda zan je, zaman ‘ya'yana zan yi. Ashe da akwai tagon da yake haɗa min. Yanzu Lubna me ya abin yi? Ah, yo ga abin yi nan kin zaɓa? Zaman ‘ya'ya? Ai sai ki yi ta zaman ‘ya'yan mu ga uwar ‘ya'ya. Ai in bori gaskiya ne to a hau sama a faɗo. Ai ni abin da na ɗauki sakin aure shine ƙarshen tozarci da namiji zai yi wa matar shi. Ta yaya? In ba tozarci ba, matar da ka gani kana so, ka bi ta da rarrashi da kalaman baki masu garɗi har ta sallama maka so da ƙaunarta, ka kawo ta gidanka ta zama baiwarka, ɗaukar ciki da haihuwa, reno da kula da gidanka da ma kai kanka? Wai kawai saboda ta yi maka wani abu da bai kai ya kawo ba. Sai a ce je ki gidanku na sake ki, wannan abu yana ƙona min rai. Wai fa duk ta ya manta halarcin da kika yi mishi na ɗaukar cikin 'ya'yan shi da rainansu, in ma ya so gwada halinsu na maza sai ya karɓe 'ya'yansa ya sallame ki da baƙin sakamakon kammala shaidar zaman gidan shi. Ba ma wannan ne abin ji ba. Ina matuƙar takaicin halin maza akan halin nasu guda ɗaya tak. Duk yadda mace ta kai da haɗa halaye masu kyau waɗanda sun isa su sa a aure ta ko a kyautata mata da kyau. Wannan ba zai sa namijin aurenta ba, matuƙar ba ganin ta yi kwalabo ba, in dai tana da kyau to duk aibun da mugun halinta ba za su rasa mijin aure ba. Amma sai ki ga Saliha mai halaye na gari saboda kawai bata zamo fara mai kyawun da za su yi barazana da ita ba. Sai ta daɗe bata samu ma'auri ba. To me ko zai sa maza ba za su shiga uku ba? Me zai sa in yi wa maza sauƙi a rayuwarsu? Wallahi maza sai sun. Hauwa ta rufe mata baki saboda sanin abin da za ta faɗa. Ya isa haka Lubna, ni da yanzu shawara nake so ki bani, ina so Bahari ya tako inda nake matuƙar ya zo gidan nan to na tabbata zan shawo kan shi har ma in lallaɓe shi ya maida igiyar aurena da ta soma lilo take shirin tsinkewa. Lubna ta dube ta kafin ta ja tsaki. Ni ban san tsiyar da kike tsinta a wurin wannan zabiyan mijin naki ba. Mutum kamar jan ƙosai kin bi kin nace mishi sai ka ce shine autan maza? Hauwa ta yi murmushi. Ba za ki gane ba Lubna, wallahi Bahari ya iya tattalin mace da sa mata so a zuciya. Mai wuyar mantuwa, kuma ma aike ƙarya kike kice Bahari ba shi da kyau, farin ne kawai aibin shi. Ni kuma ban gama ganin aibin farin ba, don ni ganin Balarabe nake yi mishi. Lubna ta ja tsaki. To ni dai shawara ɗaya tak zan baki. Tunda kina a layin masu faɗin garin so baya nisa, sai ki naɗe hannun riga tare da tattare haɓar zani. Ki soma bin hanya domin nemo Baharin. Abu ne mai sauƙi Lubna, ke kin san hakan. To wai tsaya ma, Hauwa. Saki nawa Baharin ya yi miki? Saki biyu ne, ta ba ta amsa. To da sauƙi, yanzu kin kira wayar shi? An yi ta kira ba ta shiga. Ina jin ya saka ni a blacklist, ba na samun shi amma su Hanif suna samun shi. To ai ba tsayawa za ki yi ba, wani layin za ki samu sai ki gwada kiran shi. Ko da yake ma, Ai kin san halin Baharin naki, mai yiwuwa wata dakwalwar yarinyar ya samu, shi yasa ya watsar da ke. A zabura Hauwa ta dube ta. Bari min wannan fatan mana Lubna. A? Ta yaya? Ga gaskiya kina gani za ki rufe ido Hauwa? Kina zaton Bahari zai rufe waɗannan watannin ba tare da wata mace ba? Ai ni ina ma jiye miki tsoron Allah ya sa ba aure Baharin ya yi ba. Da ko matar ta shiga uku, don na rantsi da Allah sai na kashe ta. Lubna ta kyalkyale da dariya. A, ba dai kin ce gwara kishiyar waje da ta gida ba? Kina zaton idan kika kashe ke za a bar ki ne? Ta miƙe tsaye, kin ga Lubna, mu bar irin wannan wasan da ke don ba na so. To an bari uwar ɗakina. Yanzu da kin kira wayar tashi kin ji inda yake kafin ki lalubo matakin ɗauka? Da sauri ta zaro wayar ta yi kiran wayar tashi amma bata shiga ba. Ta dubi Lubna kamar za ta fashe da kuka. Wallahi Lubna wayar ba ta shiga. Lubna da ta gimtse dariya da take ƙoƙarin fitowa, ta ce, ai dama na faɗa miki. Wani layin za ki samu idan ma ya saka lambar ki a blacklist sai ki samu wani layin da bai san da shi ba. Ni da za ki gane ma sai in ce ki rabu da shi, tunda ba shi ba shi ne autan maza ba, tunda ya sake ki, ai baya da sauran business da ke. Kin ga Lubna, saurara min haka, ba na so, ki saurara min haka, tun ba ki sa zuciyata bugawa ba. Ta miƙe tsaye tare da rataye jakarta a kafaɗa. To bari in miƙe, tun kafin faɗar gaskiya ya sa zuciyarki ta buga. Ni na yi nan sai gani na biyu kuma. Hauwa ta bi ta da ido ba tare da an yi bankwana ba. Ta buɗi baki ta soma kiran Hanif. Ya iso gare ta yana faɗin, gani mama, ta ce, ɗan bani wayarka in kira dadinku. Ya miƙo mata ta soma kira. Bugu biyu ya ɗaga tare da faɗin, My son, ya kake? Ya aka yi ne? Ni ce nan ba Hanif ba ne. Hauwa ta faɗa. To faɗa abin da za ki faɗa. Ina cikin uzuri ne. Sai ta ji bakinta ya rufe ta rasa abin da za ta ce da shi. Zuwa can ta yi ƙarfin hali ta ce, yaushe za ka dawo ne? In yi miki me? Ya faɗa a zafafe. Kamar yaya ka yi mini me? Eh, ai na san babu igiyar aurenki a hannuna. Bare ki ce kina buƙatar wani abu daga gare ni. Don haka idan ma zaman shirun ne ya ishe ki, to kina iya fita ki bar min gidana. Dan ni a yanzu babu ke a gabana. Kit ya datse wayar shi. Ta yi sagale da wayar a hannunta, mai Baharin yake nufi da ita. Ya zama dole ta gane inda yake ya masauki. Don ita da kanta ta tabbatar duk inda Baharin yake, to yana tare da mace. Ko ma na maganar Lubnan, wai ya yi aure. Impossible, ba zai yiwu ba. Ta miƙe ta zare makullin motarta da sauri ta fice daga gidan. Wani mahaukacin kishi ya taso mata, Baharin ya yi aure? Kai, ba dai a duniya ba, wataƙila dai ko sai a lahira. Haka ta ci gaba da tunani a zuciyarta yayin da take tuƙi. A yau ɗin nan sai ta gano inda Bahari ya yi masauki da shi da tsinanniyar matar shi. Ai lokacin bai zo ba. Da tana ji tana gani, Baharin ya auro mata kishiya. Bai isa ba. Wannan kenan. Wato abin da yaron nan zai yi min kenan ko? Ni zai tozarta, ya sa ɗauke ni mutumin banza. Ka yi haƙuri babba. Duk da ban san abin da ya hana Yawale zuwa ba, na san zai yi wahala ya yi maka abin da kake zato. Kuma ni da a ce ka yi shawara da ni, wallahi da na ce kar ka nema mishi auren Lu'ubatin, don na tabbata ba zai so ta ba. Ya watsa mata wani kallo wanda ya tilasta mata haɗiye sauran maganar da take maƙale a fatar bakinta. Ki ce kawai ke kike ziga shi, ya bijire min ko, Amina? Sai yanzu na gano ko menene Yawale ya yi min, ke ce kika ɗora shi akan bisa hanyar da zai tozarta ni, ya wulaƙanta ni. A'a baffa, kar ka sa nama na a wuta. Wallahi magana ko mai kama da irin wannan ba mi da Yawale ba. Na dai san ya ce mini kawai Hindu yake so, babu wata mace a gaban shi face Hindu, amma Allah shi ne shaidata. Ya dube ta ya ce, to yanzu me abin yi? To baffa ai in za a je ne ake shawara, ba sai an je an dawo ba. Ni ina ganin da a zo a yi abin da rayuka za su ɓaci, gwara ka tsaye da maganar auren shi da Lu'ubatun. Ka duba ka gani, Sai ranar da aka sanar da shi Hindu ta yi aure, bai ƙara zuwa gida ba, wayar shi ma ba kullum ake samu ba, sai fa in shi ne ya ga damar kira. To ina ga kuma ka karɓa mashi auren Lu'ubatin. Yana iya barin ka da matar ba sai ka gan shi ba? A fusace babban ya ce,
Wallahi ko ƙarya yake bani kunya, ba zan zama mutumin banza ba, sai ya auri Lu'ubatin har Legas ɗin zan je in iske shi, in kai mishi ita, shi ma ya san haka, bare ni da na riga shi zuwa duniya.
A'a baffa, da za ka yarda, sai in ce don Allah ka saurara ka ji ta bakin shi tukun.
Ya harare ta. Kenan na zo na ɗan ya zama uban, ko? To idan na aura mishi ita, ya sake ta a ranar da aka yi mishi ita. Banda iskanci da dabbanci, in shiga in fita in nema mishi matar huce haushin da ɗan uwanki ya yi mishi, har kike gaya min ba zai so ta ba? To kada Allah ya sa ya so. Kuma ki kira shi ki faɗa mishi ina son ganin shi, tunda ke yana kiranki.
Fu ya fici. Ta bi shi da kallo. Lallai ashe ba ɗiya mace ce kawai wakiliyar uwarta ba. Hatta maza wakilan uwa ne, saboda ko me za su yi sai a ce uwarsu. Allah ya kyauta. Ta jawo wayarta ta soma kiran Yawalin, cikin sa'a ta samu. Layin shi, akasin baffan da yake ta faman kira bai samu ba. Bugu uku ya ɗaga.
Mami na tuba nake, don Allah ku yi haƙuri, wallahi aiki ne yi min yawa.
Ta sauke ajiyar zuciya. Babu komai, da fatan dai babu wata matsala. Ya ce,
Mami, akwai ta tunda na rasa Hindu. Ni ke cikin matsala kuwa.
Ta ce, to dama ina so duk abin da kake yi, ka bar shi ka zo nan da kwana 2, saboda babbanku ya yi kiranka. Baya samu, har ta kai yana neman ɗora min jakar tsaba akan ni nake ziga ka. Na roƙe ka, ka bar duk abin da kake ka zo nan da jibi.
To shikenan mami, da dai ba yanzu zan zo ba, amma insha Allahu zan zo jibi.
To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Suka yi sallama. Ranar Asabar ɗin da ta yi daidai da cikar kwana 2 ya iso gidan. Shari ya taho yana mishi oyoyo, ya sure shi sama yana tillawa, shi ma yana tafewa. Kallon da baffan ya yi mishi ya tabbatar masa da babu lafiya. Da sauri ya dire Shahid ya rusuna, gwiwoyinsa a ƙasa yana gaisuwa.
Ka yi haƙuri baffa, yanayin aiki ne ya sa ba ku ganni ba.
Baffa ya ce,
Allah kuwa daren aikin da zai yi shamaki da iyaye. Kai kaɗai ne ma'aikaci a wurin ne? Ko ko su ma hakan suke yi wa nasu iyayen?
Da dai ya ga abin ya yi zafi, sai ya yi ta ba da haƙuri har ya sako. Ya ce,
Daman dan in sanar da na nema maka auren Lu'ubatu, ‘yar gurin abokina Alhaji Bako. Ai ka san ta sarai. Don haka mun tsaida magana nan da wata 2 za a ɗaura auren. Ba don komai yasa na yi maka haka ba, sai dai saboda hana ka auren Hindu da aka yi. A'a baffa.
Ya soma kaɗa kai.
Ka gafarce ni baffa, ni ba zan iya aure a yanzu ba. Don Allah ka yi haƙuri, ba na so. Wallahi duk macen da zan aura a yanzu, ba zan yi mata adalci ba, matuƙar ba Hindu ba ce. Baffa, auren zumunci idan ya yi daɗi, yana ƙarfafa zumunci. Idan kuma ya ɓaci, to har zumuncin yake taɓawa. Ba wai na raina gatan da ka yi min ba ne, a'a. Ina dai tsoron mu rabu da ita Lu'ubatin, zumuncinku da babanta ya ɓaci. Amma ka yi haƙuri idan magana ta ta ɓata maka rai.
Ya dire maganar tashi tare da duban fuskar baban nashi, don ya ga yadda ya ɗauki batun nashi. Cikin sa'a kuma, babban ya fahimce shi.
To shikenan, tun da haka ka zaɓa. Sai dai ka je ka samu Lu'ubatin da kanka, ka faɗa mata ta yi haƙuri. Ba ka yi da ita. Don ni dai, ina jin kunyar duban irin ubanta in faɗa mishi ba ka san ɗiyar shi.
Da haka dai aka ture batun Lu'ubatu gefe ɗaya. Mami ta dube shi ta ce, to ya wala haka za ka zauna babu aure saboda Allah rayuwa za ta yi wa a haka? Ya shafi sumar gashinsa.
Mami zan yi aure, amma ba yanzu ba gaskiya.
To sai yaushe ne? Mami ta tare hanzarin shi.
To mami, sai dai abin da Allah ya yi.
Ya miƙe da shirin komawa bakin aikinsa. A gaggauce ya yi shiri ya fito. Mami ta bi shi da ido. Ba dai har za ka wuce ba. Eh mami, a yi mana addu'a. To Allah ya tsare ya ba da nasarar aiki, ya amsa da amin mami.
Ya fita, mamin ta bishi da kallon tausayi da jimantawa. Wannan kenan. Motar a guje ta danno tamkar za ta tashi sama. Jabir ya dubi Yusuf da ke ta sheƙa gudu a bisa titin. Wai Yusuf, haka kake tuƙi ashe? Ai ko ba zan sake shiga tuƙinka ba. Yusuf ya murmushi. Ya guri abokina, ina sa in ga Asama ne, shine nake ta sauri. Jabir ya ja tsaki. Ani wannan mota bata kyauta min ba da ta lalace. In ba haka ba Yusuf, yaushe zan biyo ka kana son barar da ni a titi? Yusuf ya kyalkyale da dariya. Kai abokina, me naka na tsoron mutuwa? Kana fa da Haidar a gida. Ai ni ya kamata in ji tsoron mutuwa saboda ban ajiye kowa ba. Ya dubi Yusuf ɗin. Ai kana da Asama ko? A haba dai, ai Asama abokiyar jin nice ce. Babu ita a tsarin auren. Babu ita a tsarin matan da nake burin aure. Jabir ya ja tsaki. Wallahi Yusuf, ina mamakin ka akan son holewa da matan bariki. Me zai hana ka yi aure haka, ka huta? Ya dubi Jabir yana murmushi. Abokina kenan. Ni maganar gaskiya ko na yi aure, matuƙar dai muna nesa da matar. Kamar dai kai ina Lagos tana wani gari, to ba zan iya jure kwana 5 ba tare da mai ɗabe min kewa ba. Kai ma ina ganin ƙoƙarinka. Wallahi da za ka yarda. Ba sai Asama ta haɗa ka da wata mai zafi ba? Kaga gida Hindu, nan kuma ga nice. Ya auno mishi harara. Kai ma ina yi maka addu'a Allah ya shirye ka. Ni Hindu ta ishe ni tun daga nan duniya har sai lahira. Yusuf ya yi dariya tare da shafar sumar kanshi. Aike Jabir, har yanzu baka shigo gari ba. Malam, ka shigo gari ka ga yadda za a tarere ka a gwada maka love. Haba Jabir, don Allah ka jarraba jin nice ɗin nan. Ko sau ɗaya ne, na tabbata gobe da kanka za ka kawo kanka. Look Yusuf, kar ka sake yi min haka. Ba na so. Idan ko ka sake, wallahi za mu raba hanya da kai. Ah no, I'm sorry, I'm sorry. Yusuf ɗin ya faɗa saboda ya ga yadda Jabir ɗin ya fara haurawa. Haba Yusuf, ta yaya za ka dinga bani guragun shawarwari marasa ƙafafu? Ya haƙuri abokina, ba zan sake ba. Da haka suka iso wurin, Jabir ya dubi wurin da suka iso. Wuri ne da mata suke baje hajarsu. Kan titi, maza irin su Yusuf suke zuwa suna duba kalar da suke muradi. Mata ne masu kyau da wayewa. Kai matan wurin nan ma sun zarta wayewa da ado da kwalliya, ɓangaren shiga da sutura kuwa abin sai dai a ja baki a tsoki. Kowace da irin tsarecin da take son ta bayyana wa ga masu zuwa don ɗaukar hankalin mai muradin hajar da suka baza. Wata kirjinta take muradin tallatawa, wata kuma jikinta gaba ɗaya ta bayyanar, wata kuma kudirinta ta bayyanar. Kai a taƙaice dai suna yin kiranye ne ta hanyar surar da Ubangiji ya yi musu. Don haka maza masu irin ra'ayin holewa sukan zo su duba irin kalar da suke so, sai su tsadance da su su biya su ɗauka su je su sheƙe ayarsu. Shi kenan wayewar kenan, cinyewar kenan. A zaburi Jabir ya dubi Yusuf ya ce, Me zan gani haka Yusuf, ina ne nan? Women and Beautiful Girl Park kenan, a nan Agege New Side kenan. Me za ka yi a nan ɗin, me ya kawo ka? Me za ka yi ɗin ka kawo ni? A nan ne su Asaman ke tsaye, ni kuma ita na zo ɗin zan gani. Jabir ya yi tsaki. Amma da na san nan za ka zo, Yusuf wallahi da ban biyo ka ba. Ya buɗe motar ya fito ransa a ɓace. Karab idan ta yadda a kan shi, gabanta ya sara da ƙarfi. Ta miƙe da sauri ta ƙare mishi kallo. Ta soma takowa cikin takunta mai kamar da wahainiya. Ya soma kallon 'yan matan cikin kallon tsana da ƙyamata. Yusuf ma ya fito yana latsa wayar shi yana neman layin Asma. Sai dai wayar a kashe. Ta isa gare su tare da faɗaɗa fuskarta. La, Yusuf da ku ne a nan? Ya dube ta shi ma da murmushinsa. Yauwa, Salma, da Allah ina ƙawarki Asma. Na ga ban ganta a nan ba, kuma wayarta a kashe. Ayya, ai Asma ba ta jin daɗi. Yusuf tana gida. Ta faɗa idanta akan Jabir, yayin da shi kuma yake yarfa mata wani mugun kallo mai tare da harara. Ya ja tsaki tare da koma cikin motar, ya dubi Yusuf fuska babu sassauci. Malam, da Allah ka zo ka sauke ni, in ya so ka dawo. Ya dubi Salma da ta kiɗime akan ganin Jabir. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 14.
Sai ku biyo mu a kashi na 15 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV,